Khalas. Alhamdulillah. Ala rasulillah wa alihi wa sahbihi man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu cikin wannan namu na addini da rayuwa. Yau za mu shiri na 84 ko cikin wanda ke zuwa muku zuwa biyan tafi. A babin aƙida ko a babin ibada ko a babin ibada ko a babin aƙida ko a babin mu'amala ko a cikin babin akhlaq. Wanda dama addini babuka guda huɗu yake da su. Ko dai ana magana akan aƙida, abin da ya zama wajibi mutum ya ƙudiri ko shi. Magana da bayan Allah daban-daban. Kuma ana magana akan abin da ya shafi da kuma kyawawan ɗabi'u da ya kamata mutum ya riƙe a rayuwar musulmi. To yau za mu tattauna akan wani abu da muke fuskanta, shine yanayi na sanyi da yake gabatowa da kuma yadda ya kamata mutum ya yi mu'amala a lokacin sanyi. Ya ya kamata mutum ya kasance a lokacin hunturu da kuma lokacin sanyi da yake gabatowa. Mun san duk sanda irin wannan yanayi ya zo, akan sami kowane ɓangare na masana sukan yi gabatar da jawabai domin faɗakar da al'umma akan wannan yanayi da muke ciki ko kuma muke fuskanta na sanyi duk sanda ya gabato. Ɓangare na farko su ne likitoci da jami'an lafiya. Likitoci da jami'an lafiya sukan yi ƙoƙari su bayyana wa mutane yanayi yadda ya kamata mutane su kasance a yanayinsu na zamantakewar lafiya a cikin wannan yanayi na wato sanyi ko kuma da ake fuskanta na sanyi, kamar mura da yanayin asma da yanayin sikila da masu ciwon ido da masu lamoniya da kuma bushewar fata da haɓo da sauran yanayi na cututtuka daban-daban. Masana sukan yi bayani akan matakin da mutum ya kamata ya ɗauka don tsare da kiyaye da inganta lafiyarsa a lokacin sanyi. Ɓangare na biyu su ne jami'an kashe gobara. Su ma sukan yi ƙoƙari a irin wannan lokaci ko a wannan yanayi su bayyana wa mutane matakan da ya kamata su ɗauka domin kiyaye haɗurra na kan hanya da kuma haɗurra na gida. Saboda yanayin bugawar iska da yanayin hazo yakan sa wasu lokutan jirage ma ba sa tashi, a wasu lokutan kuma za ka ga yanayin wato a tuƙi ma a kan tituna yakan zama da hatsari idan hazo ya hazo. Wasu lokutan kuma za ka ga saboda iska wuta tana tashi a cikin gonaki da kuma barin su maganin sauro ko maganin barin wuta a kunne ko kuma kaskon jin wato sanyi ko kuma jin ɗumi, duk irin waɗannan yakan haifar da gobara. Ka ga bargo ya faɗa ciki an samu gobara, ko kuma yanayi ya canza a samu tashi hankali. To wannan yasa waɗannan ɓangarori guda biyu kowa yakan yi ƙoƙari ya wayar da kan mutane a lokacin sanyi. Ta ɓangaren lafiya, jami'an lafiya za su gaya maka ga yadda za ka kiyaye kanka daga mura, ga yadda za ka kiyaye kanka daga asma, ga yadda za ka kiyaye kanka in kana da sikila da ciwon ido da lamoniya da bushewar fata, da kuma har da shawarar da suke ba kan irin mayukan da za a dinga sawa da irin tufafin da za a dinga sawa masu nauyi, ka sa hular sanyi, ka sa rigar sanyi, ka sa safar sanyi, ka kuma sa takalmi. Sannan kuma ga irin man da za ka shafa don kiyaye kai daga faso ko kaushi, ga kuma irin yanayin da man da za ka sa wanda fatarka ba za ta dinga bushewa ko bakinka yana tsatsagewa yana fitar da jini ba. Wannan ana ceton mutane ne ta ɓangaren lafiya. Wancan kuma ana ceton mutane ta ɓangaren dukiya da kuma asarar rayuka wanda jami'an kiyaye haɗura suke amfani da shi. To malaman addini ma suna tsoma baki su bayani akan yanayi na sanyi da kuma yadda ya kamata mutum ya ci garaɓasarsa ta ɓangaren addini, saboda dare ya yi tsawo rana ta yi gajarta.
An ce Abdullahi dan Mas'udi yakan ce madalla da zuwan sanyi, daransa ya yi tsawo mu ta sallah, sannan kuma ranarsa ta yi gajarta mu yi azumi. Wato sukan yi azumi saboda yanayin na yin azumi ne dan daren ba shi da tsawo. Ko mutum yakan yi amfani da daddare wajen ƙiyamun laili, wajen karanta Ƙur'ani, wajen addu'o'i, wajen azkar, wajen ganawa da Allah. Babu zafi, ba cizon sauro, babu yanayi na matsawa, ɗan ɗaki ƙanƙani sai ya ishe ka kai da iyalanka, ba takura, ba sai ka buƙaci fanka ba ko AC ba da sauransu. Wannan yasa bayin Allah idan sanyi ya zo sukan yi murna da zuwan sanyi, kuma sukan yi amfani su more garaɓasa na wannan yanayin. Kuma akwai hadisi ma wanda ya zo daga Annabi alaihi salatu wassalam, wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo shi a cikin littafinsa na wato Silsila Sahiha, wanda yake ƙara tabbatar da wannan wato yanayi na sanyi, cewa in sanyi ya zo ana samun ganima kuma ana samun alheri, kuma za a iya amfani da wannan. Yana cewa alganimatul baridatu as-sawmu fi shita'i. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, Sheikh Albani ya inganta shi, cewa ganima da zaka same ta arha wato shi ne yin azumi a lokacin hunturu, saboda naharuhu qasirun, wato rana gajeriya ce sai ya sauƙi kai azumi, kuma walailuhu dawilun, kuma daransa mai tsawo ne sai ya maka sauƙi kai wato ƙiyamun laili. To wannan shi da muke so mu ji hukunce-hukunce da yanayi da yake zuwa irin wannan yanayi ta waɗannan ɓangarori, kamar yadda na bayani, buƙatar jiki da kuma buƙatar ruhi. Gangar jikin tana buƙatan a kula da ita don kada mura ta kama mutum, ko mutum yana ɗauke da wani ciwo ko wani nau'i na rashin lafiya da zai kiyaye kansa, sanyi ba zai haɓaka wannan ciwon ba. To za mu ga ta ɓangaren addini akwai maganan alwala, akwai maganan zuwa masallaci, akwai maganan fita sallah asuba, wanda kuma za ga mutane suna ƙyamar ruwa, suna gudun ruwa a lokacin sanyi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce cikin ayyukan da suke ɗaukaka darajar mutum akwai alwudu'u fi sabarat, wato yin alwala a lokacin da ake tsananin hunturu. Akwai wani mawaƙi yana cewa za ja ash-shita'u fa adfununi fa inna shaykha yahrimuhu ash-shita'u. Yace idan lokacin sanyi ya zo ku lulluɓe ni da ƙaton bargo, domin tsoho yawan hunturu yana tsofar da shi. Ja'a shita'u wa indi min hawaijihi sab'un izal qataru an hajatina habasa kinnun wa kisun wa kanunun wa ka'asu dila ba'dal kababi wa kussun na'imun wa kisa. Wani yana cewa idan sanyi ya zo, wato kana buƙatar abubuwa guda bakwai, su ne fahami ko su ne maganin sanyi. Maganin sanyi a ce kana da abubuwa guda bakwai a lokacin sanyi. Yace ja'a shita'u, ja'a shita'u wa indi min hawaijihi sab'un izal qataru an hajatina habasa kinnun wa kisun wa kanunun wa ka'asu dila ba'dal kababi wa kussun na'imin wa kisa. Yace ja'a shita'u, sanyi ya zo, hunturu ya zo, wa indi min hawaijihi sab'un, ni kuma na tanadi buƙatar abin da sanyi yake buƙata abubuwa guda bakwai. Izal qataru an hajatina habasa, idan ruwa ko sanyi ya hana mu fita kasuwa, to ni ina da fahamin sanyi guda bakwai. Kinnun wa kisun, ya zama kana da lafiyayyen ɗaki, kuma wa kisun kana da wato abin da ake kira kisun, wato jakar kuɗi kenan. Idan ma a ce kana da ɗaki kuma kana da kuɗi. Wa kanunu, kuma kana da itacen jin ɗumi. Wa ka'asu ɗilan, kuma kana da kofin ruwa mai sanyi ko ɗan shayinka mai daɗi. Ba'adar kababi, bayan ga soyayyen nama ko gasasshen nama, wa kusu na'imin wa kisa, kuma ga uwar gida ko amarya a kusa. In ka haɗa waɗannan abubuwan guda bakwai to ka samu fahamin sanyi. Wani kuma ya ce ja'a shita'u wa ruhi fi hara'iqiha wala azalu udari sirra ihraqi wan nasu tuqidu fi bardi duja haɗaba. Ha gani? Wa anna qasal bardi fi bi awqaduhu ashwaqi. Yake cewa annasu tuqidu fi bardi duja haɗaban, mutane suna wato kunna itace idan ana tsananin sanyi. Yace amma ni wa anna qasal bardi bi, ya ce ni kuma tsananin da sanyi ya sani a ciki sai yake sani auqattu ashwaqi, ni kuma ina kunna. Annasu tuqidu fi bardi duja haɗaban, mutane suna kunna itace a lokacin da suke tsananin sanyi, ya ce ni kuma ina kunna Wato shauƙi na shine yake zame min kamar abin da yake sa ni cikin wato jin daɗi. To wannan kun ga malaman adab sun san yanayin sanyi, kuma sukan yi waƙe su nuna gwaninta na waƙoƙinsu akan yanayi da yake canzawa. Hakanan mun ji malamai masana halayyar ɗan adam sukan faɗa abubuwan da suke faruwa na yanayin ɗan adam a lokacin sanyi. Cewa mutum shin ya yakan yi faɗa, faɗa yakan fi yawa, ko kuma rikici yakan fi yawa, ko tashin hankali yakan fi yawa, ko harkar wato zaman iyali akan samu ƙarancin fitintunu da rigingimu a lokacin sanyi, saboda wuya ka ji an yi saki a lokacin sanyi. Kowa yana kusa da iyalinsa, da ya ga mutum ya saki matarsa lokacin sanyi. Saboda in ka saki matarka lokacin sanyi, kai kai wa kanka. To kaga ana samun ƙarancin faɗa da ƙarancin saki da ƙarancin fitina da ƙarancin rigingimu a lokacin sanyi. Amma akwai cututtuka da rashin lafiya da suke tashi saboda yanayin wato zuwan sanyin. To kaga kenan mun samu yanzu ɓangarorin malamai guda biyar waɗanda kowa yana da ra'ayi akan sanyi. Na farko, malaman halayyar ɗan adam wanda suke ganin halin ɗan adam yakan canza a lokacin sanyi. Na biyu, akwai malaman adab, wato ƙwararrun masana wato abin nan waƙoƙi da kuma fasaha, su ma sun yi maganganu akan lokacin sanyi. Sannan mun ji likitoci da ƙwararru akan harhaɗa magunguna da kuma bayar da shawarwari akan kariya daga abubuwan da suke tasowa ta ɓangaren ciwuka waɗanda suke tsofaffin ciwuka su tashi ko kuma masu ya haifar da sabon ciwo, su ma sun yi bayani akan nau'ukan cututtuka da ya kamata a kiyaye. Sannan ko mun ji masana wato abin nan addini, su ma sun tsoma baki suna bayani akan abubuwan da ya kamata mutum ya kare ko ya kiyaye a lokacin sanyi, kamar su ce sanya kaya masu kauri, rufe hanci da baki, shafa mai, sanya man leɓe, kiyaye ƙura da iska ga mai ashima, wanke ɗanyen abinci kafin a ci da kuma motsa jiki ko ƙaƙa a lokacin sanyi. To malaman addini kuma sukan kalli sanyi ta ɓangaren addini. Allah ta'ala ce wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun. Wato dabbobi Allah ya halicce su, a cikin su akwai gashi da suke da shi, wanda ta hanyar gashin nan ake cirewa a yi rigunan sanyi waɗanda ake sawa domin a kare kai daga yanayin sanyi. Kuma ga madara da ake sha, kuma ga nama da ake ci, sannan kuma gashinsu kuma a yi riguna masu kauri da ake sanyawa domin samun ɗumi wato a lokacin wato sanyi. To za mu kalli ɓangarori guda shida dangane ga abin da ya kamata musulmi ya yi a lokacin sanyi. Na farko, dama kasala takan ƙaru da mutuwar jiki da nisantar ruwa a lokacin sanyi. Don haka ya kamata mu gane yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya zaburar da mu, ya kwaɗaitar da mu, kuma ya sanya mana wato hadisai ko ya gaya mana hadisai masu yawa waɗanda suke nuna mana mahimmancin kula da alwala da kuma fita sallah asuba a lokacin sanyi. In sanyi ya sanyi, za ga masallatai da asuba sun yi ƙarancin, ba kowa. Duk kowa yana jin sanyi. Wani ma ya tashi ya yi alwala, yana nan cikin bargonsa yana ji ana kiran sallah, yana ƙara duƙunƙunewa, yana ƙara kusantar wato kaskon garwashi domin ya ji ɗumi. To kuma gashi can ana kiran ka ka zo ka tafi aljanna, nan kuma kana nan kana ta ɗumama jikinka. To saboda haka kaga ya kamata a ce mun tashi mun yawaita zuwa salloli guda biyar, musamman sallar isha wanda sanyi ya fara zuwa, da sallar magariba da kuma sallar asuba a cikin jam'i. Mutum lalle ya ƙoƙari kada jin sanyi ya hana shi zuwa waɗannan salloli a cikin jam'i. Shine abu na farko da ya kamata musulmi ya kiyaye a lokacin sanyi, cewa kada ya asarar sallolinsa guda biyar a cikin jam'i. Abu na biyu shine wajen ita kanta alwala. Wani idan sanyi ya zo yana da mura mai tsanani. Don haka malamai suka yi bayani akan dalilin da ke sa a bar ruwa a yi taimama, sun kawo dalilai wajen 12. Amma wanda suke da alaƙa a lokacin sanyi suna komawa kamar zuwa ga dalili guda huɗu ko biyar. Na farko, idan ya zama mutum yana da mura kuma amfani da ruwa zai ƙara masa yawan muran, ko amfani da ruwa zai jinkirta masa warkewar muran, ko kuma amfani da ruwan sanyi zai haifar masa da muran, ko kuma amfani da ruwan sanyi zai ƙara wato tsananta masa wannan muran. To saboda wannan sai ya nemi ala da zai dafa ruwa. Idan bai samu ala da zai dafa ruwa ba, to kaga sai ya zama wato ya yi taimama idan ya ga ruwan nan zai cutar da shi. Sannan ga masu iyali, yanzu lokaci ne na siyan rusho da kuma siyan butar dafa ruwa da kuma sauran hita da abubuwan da zai dafa ruwa. Wasu malamai sun kawo hadisai akan cewa shi kansa dafa ruwa akwai waɗanda suke ganin makaruhi ne, ya kamata ya amfani da ruwa da sanyinsa haka. To amma gaskiya wannan malaman da suka ce ba laifi a dafa ruwa, ba laifi a ji ɗumi, waɗannan su ne dalilinsu ya fi ƙarfi. Ba wata shari'a da ta hana a ji ɗumi ga mai jin sanyi, ko kuma ta hana mutum ya dafa ruwa idan yana jin wato yanayin sanyi. Sannan kuma akwai mas'ala ta biyu, shine mas'alar abin da ya shafi tagadiyatul fam, wato rufe baki. Mutum ya sa abu da zai rufe bakinsa, musamman yanzu lokaci ne na iska da ƙura, ga waɗanda suke da rashin lafiya sukan sa abin da za su rufe bakinsu ko kuma su rufe hancinsu. To wannan babu laifi mutum ya rufe bakinsa ko ya rufe hancinsa saboda gudun kamuwa da mura, ko kuma shi ya sa wa wani muran ko shi a sa masa, ko kuma gudun ƙura. Amma kuma mutum zai yi sallah sai ya ja ya buɗe, dan ba a son mutum ya sallah. Akwai hadisi da ya zo wanda Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Khuzaima da Imam al-Hakim suka rawaito shi. Imam Abu Dawud ya rawaito shi mai lamba ta 642, a Tirmidhi mai lamba ta 478. Haka nan kuma Ibn Khuzaima da Al-Hakim da Imam Ahmad bin Hanbal sun rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, naha an sadali wa an yughatiya ar-rajulu afahu. To Annabi alaihi salatu wasallam ya hana mutum yayi sadal. Abin da ake kira sadal shine ka nemi riga ka saka, ka cusa hannayenka haka a ciki. A zo yin sujada ka ƙi fito da hannayenka, saboda ana tsananin sanyi. Inda ake sanyin ya kai sanyi, wato zaro hannunka daga cikin rigar kama ba ƙaramin tashi hankali ba ne, balle ma ka tsoma shi a ruwa. Wani gurin zaka ga in sanyi ya sanyi, mutum yana magana zaka ga hayaƙi yana fitowa ta bakinsa. Akwai wanda yake gaya min, ya ce wato a wata ƙasa ya samu kansa a cikin Amerika, wani ɓangare na Amurka. Ya ce kusan wata 4 ake yi ana yin sanyi. Yace idan sanyi ya sanyi, gaba ɗaya mutane daina fitowa waje suke yi saboda tsananin sanyi. Ya ce za ga tsuntsu yana tafiya a sama sai ya daskare ya faɗo. Ya ce za a gaya maka kakka fita waje kai tafiya, in ka daɗe kana tafiya sanyi na dukanka, kafin ka kai wata kwana sai dai a zo a ɗauke ka, ka zama ƙanƙara kawai, ka zama ƙanƙara. Za ga ƙofar shiga gidaje sai an sare da safe ake fita. Wasu magunguna da kayan abinci ma sai dai ka yi oda a kawo maka da helicopter, saboda tsananin sanyi mutum ba zai iya fita ba. Ya ce su a lokacin duk da tsananin da ake ciki kuma sukan ji daɗi, saboda masu yawo tsirara da masu yawo da ɗan kamfai da ɗan tofi, su kuma yanzu lokacin ba maganan wannan, kowa ya nemi jibga jibgan kaya. Suka ce tsiraici da bayyana tsiraici da tabarruji a lokacin, ashe Allah shi ya ƙyale mu kawai, wato don rahamarsa. Allah yana son kowa ya sa hijabi sai ya sa, kamar yadda yake son kowa ya sa niƙabi sai ya saka. A lokacin da ake wata ƙasa daga cikin ƙasashen Turai take yaƙi da mata masu sa niƙabi, sai gashi duk duniya ma ta sa niƙabi, kowa har ya zama doka ne in ka shiga guri ba niƙabi sai an kamo ka, an har ma taron mutane ake ci, har da ɗauri a wasu ƙasashen ga wanda bai sa niƙabi ba. Amma ba niƙabi irin wanda Allah ya ce a sa ba, niƙabi na maganin corona da COVID-19. Ashe kaga Allah ƙyale mu yayi. Can ya ce a saka don a samu lada, an ƙi sakawa, ana gama mai sakawan ta yi laifi, sai gashi kuma kowa ma ya koma sa niƙabin. Niƙabin ake yawo da shi. Ba dai shine niƙabi shine a rufe hanci da baki da fuska ba, to gashi har shugaban ƙasar da ya umarni cewa a kama matan da suke sa niƙabi, shi ma sai gashi da niƙabin. To kaga ashe Allah ƙyale mu yake. To lokacin da ake tabarruji, ake bayyanar da tsiraici, wato in sanyi ya sanyi, to ba maganan ma tsiraici, ba maganan bayyana tsiraici. Yace sai ka ga mace ruf har ƙasa ta sa riga doguwa kuma ta gashi, sannan ta nemi ƙatuwar hula ta gashi ta sa, sannan ta sa safa a hannunta, ta sa safa a ƙafarta. Saboda me? Saboda kawai ta kare jikinta. To yanzu dan Allah ba za ku wa mace adalci ba, musulma wacce ta sa hijabi da niƙabi da safa hannu da safa ƙafa don ta kare kanta daga azabar wuta, don ta kare, don ta bi Allah Ya ba ta lada, ya sa ta aljanna. Ku kuna sawa don ku kare sanyi. Sanyin nan gaba ɗaya dai zai cutar da kai da ɓangaren jikin ka. Yi imani Allah yana da wuta, yana da aljanna, dan ta ce za ta shiga ta musulunci ta tsare kanta daga wuta ta hanyar bin Allah, ku kuna ga cewa ba ta waye ba. Ko kuma gashi ana tsananin sanyi, kowa ya nemi kayan da zai tsare kansa daga tsananin sanyi ya saka, ko da za ta kai ga rufe hannaye da rufe kafafuwa da rufe ƙirji da rufe kai da ma saka katon gilas da sauransu da shan shayi mai ɗumi domin a ɗan ji relief. Kun ga wata wannan ɓangaren kenan, cewa akwai maganan wato rufe baki da kuma maganan cuccushe kaya, mutum ya ɓoye hannayensa har ma ta kai lokacin ba zai iya fito da su ba. Sannan akwai maganan shafa akan huffi. Akwai lokacin da Jamaluddin Al-Qasimi, wani babban malami, ya je wata ƙasa sai ya tara ana tsananin sanyi, mutane kuma gashi su zaro ƙafarsu su tsoma ta a ruwan sanyi ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Innan ka aje ruwa kafin safiya ka zo ka sama samansa ya yi ƙanƙara. Saboda tsananin sanyin da ake yi, in ka aje ruwa sai ka ga saman ruwan ya yi ƙanƙara. So ka saka hannunka ma za ka ga hannun ya ƙandare ne. To sai da yawa wasu sai suka ma daina yin sallar. Shine da malamin ya je ƙasa ake gaya masa cewa shin akwai wata mafita a musulunci game da ƙafafuwa? Sai ce ƙwarai akwai mafita, akwai maganar shafa akan huffi. So da haka za ku iya yin shafa akan huffi mazaunin gida tsawon awa 24, in yayi ka cire ka sake mayarwa, ka sake yin awa 24, ka cire ka mayar ka sake sawa. Saboda haka wannan sai kawo mutane sauƙi. Yayi littafi Hukumul Masahi alal Jawrabaini wan Na'alaini wal Khuffaini, wato hukuncin shafa akan takalma kafa ciki da kuma safa mai kauri da kuma wato huffi wanda aka yi shi da fata. Wanda wannan littafi ne mai mahimmanci wanda Hashim Muhammad Nasiruddin Albani ya masa ta'aliki, ya masa takhariji, cewa yana magana akan hukuncin shafa akan wanda ya sa takalmi kafa ciki, musamman masu aikin tsaro wanda zaga takalman su kwancewa aiki, ɗaurawa aiki. Irin waɗannan in mutum ya yi alwala ya sanya shi zai iya awa 24 da shi a zaman gida, zai iya awa 72 da shi a lokacin tafiya, idan ba alwalarka ce ta warware ta hanyar wato janaba ba. Dan dai mutum kawai ya yi bayan gida ko ya yi bawali ko ya yi bacci, in ya tashi kawai sai dai ya sake alwala ba tare da ya zaro kafarsa ya sake wankewa ba. Idan kuma janaba ce wannan, tunda wanka za a yi, to dole a haƙura a yi wankan. Shi ma kuma wankan idan akwai hatsarin sanyi, shi ma ana iya barin wankan a yi taimama daga baya a yi, kamar yadda ya faru ga wani sahabi wanda aka je yaƙi aka ji masa rauni. Bayan an ji masa rauni kuma janaba ta kama shi, sai ya tambayi sahabbai, shin kun samo min sauƙi a game da wannan ciwo? Suka ce ai ba makawa sai ka yi wanka. So da aka karɓi wannan fatawa, ya yi wanka, sanyi ya kashe shi. Bayan ya mutu suka gaya Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi ya fushi ya ce qataluhu qatalahumullah ala si'ilu hina lam ya'rifu fa inna ma shifa'ul iyyi su'al. Wato ya musu fatawa, sun bashi fatawa mai rauni, sun kashe shi. Sai ce ai ya ishe shi ne ya taimama kawai ya yi wato abin nan, ya sallah. Daga baya idan ya samu yanayin da zai iya sa ruwa a jikinsa sai ya saka. To haka ne ya faru ga Amr bin al-As, shi ma an fita wani yaƙi sai ya zama janaba ta same shi, gashi ana tsananin sanyi. Saboda haka shi bai ma nemi fatawarsu ba, sai ya je ya taimama ya yi musu sallah. Bayan an dawo gida suka gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam cewa limamin mu ya yi mana sallah da janaba. Annabi alaihi salatu wassalam ya kira shi ya ce masa, yaya kai haka? Ya ce ya Rasulallah, tsananin sanyi ake yi, janaba ta same ni, kuma na ga cewa idan na ce zan tsaya na yi wanka to zan iya kashe kaina ko in cutar da kaina, don haka sai na yi taimama na yi sallah. To kun ga wannan shine wato a fatawar da yawa kansa, kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya tabbatar da shi a kanta cewa hakan da ya yayi. A nan ne malamai suka ciro hukuncin cewa idan ana tsananin sanyi kaga cewa sa ruwa a jikinka zai iya haifan maka da ciwo, ko kuma kana da ciwon, sa ruwan zai ƙara maka yawan ciwon, ko zai kawo ta'akurul bur'i au hudusul maradi au ta'akurul bur'i, zai kawo maka sabanta ciwo, ko kuma jinkirin warkewar ciwon, ko ƙara yawansa, ko ƙara muddan lokacin warkewarsa. Duk waɗannan saboda wala taqatulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Mutum yana iya wato yin amfani da taimama, ya taimama daga baya To haka nan samari yanzu waɗanda suke kwana a shago, duk ya kamata a ce mutum ya siyi hita ko a siyi abin dafa ruwa irin na gawayi ɗin a ajiye a bakin shago, yadda ko da an samu matsala kaga mutum ya yi mafarki sai ya san yadda zai yi wanka kafin lokacin asuba ya yi don ya samu sallah a cikin jam'i kuma ya je masallaci. To wannan ta ɓangaren abin da ya shafi wato saka ko rufe baki da kuma yin wanka a lokacin sanyi da yin alwala a lokacin sanyi, dalilin da ke sa a bar wankan, a bar alwalar domin kiyaye kai. To sannan akwai kuma ishtimalus samma, wani irin kurman yafe, shi ma wannan sanyi yakan kawo shi, mutum ya yi yafe ya rufe jikinsa, kaga yana ta rawar ɗari, ba zai iya sakin jiki ya yi ibada sosai ba. Sannan akwai sa safukan hannu, su ake kira ƙaffazain. Akwai kuma mutum ya yi sallah yana jin wuta, ko a hura wuta a kuma kewaye ta a yi sallah a haka saboda samun ɗumi. Da kuma wasu lokutan ma in sanyi ya sanyi, a wasu lokutan ba ma fa a iya fitowa sallar. Don akwai fatawa da Imam Shaukani ya kawo a cikin littafinsa Sailul Jarrar da kuma cikin Nailul Autar, da kuma kakan Ibnu Taymiyyah a cikin littafinsa na Muntaqal Akhbar, wanda shine Shaukani ya masa sharhi aka sa masa Nailul Autar, game da wato idan ana tsananin sanyi, sanyin ya kai sanyi, to za a iya yin jam'i tsakanin azahar da la'asar da magariba da isha, don ka aje a dawo, aje a dawo a gaji. Yadda ake yi a lokacin ruwa, idan ruwa ya ruwa za ka ga cewa ana yin jam'i tsakanin azahar da la'asar, magariba da isha. To shi ma sanyi, idan sanyi sanyi, wato ya zama mutane ba su iya fitowa sau huɗu ko sau biyar su zo sallah ba, to sai su dinga fitowa sau uku. Idan suka zo sai azahar da la'asar, sai magariba da isha, sai kuma sai asuba. Ya zama sau uku ake fitowa maimakon sau biyar. Wannan shi ma yana cikin bayanan da malamai suka yi, kamar yadda ake a lokacin ruwa, in ruwa ya ruwa ana yin wannan, to haka na in sanyi ya sanyi ma ana yin wannan. Domin dama dalilin da ya sa Annabi alaihi salatu wasallam ya ba da dama ko kuma ya aikata a aikace, ya haɗa sallar azahar da la'asar, magariba da isha a zaman gida, li Allah yuharrija ummatahu, don kada al'ummansa ta shiga cikin kunci. Malamai suka ce kuncin da ake nufi shine kada a shiga kunci na ga yanayi ya zo za a iya cutuwa, amma ko babu wata fatawa addini da za a iya makalewa da ita a samu sauƙi. To da haka sai aka sauƙaƙa wa mutane cewa irin wannan yanayi suna iya wato haɗa sallah don su samu sauƙi. Sannan akwai kuma wato yanayi da mutum zai samu kansa a ciki a lokacin wato sanyi dangane ga yanayin ibada. Ita kanta ibada za ka ga cewa ana so mutum ya yawaita ta, musamman kala biyun nan. Dama an san da daddare dai akwai ƙiyamun laili, da rana akwai azumi, su ne manyan ibadu guda biyu. In mutum ba shi da wata larura, ba shi da wata matsala, to ana son ayyuka na nafila ya yawaita su a wannan lokacin, saboda darenka ba shi da, yana da tsawo, rananka kuma gajeriya ce. Wato inda mutum zai yi azumi, za ka ga nan da nan sai ga an sha ruwa. Kuma yanzu kaga yanzu a lokutan Kano da gefe, za ga ƙarfe 6 ma saura minti 1 ko 6 daidai sai kaga an kira sallar magariba, wanda da kaga sai kusan 7 ma da wani abu, kusan awa ɗaya ya shige cikin dare. To haka nan kuma yanzu 5 da ɗan wani abu sai kaga 5 da minti 3 ko da minti 4 sai kaga an kirawo alfijir ya keto. To kaga in ka duba awannin za ka ga tun daga 7, 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5. Ka gani? Kaga awannin sun shiga cikin dare da yawa. To sannan kuma ta ɓangaren abin da ya shafi wato yanayi na dare. Shi dare abin da ake so mutum ya raba shi gida-gida, ya zama akwai lokacin da za ka yi karatun Ƙur'ani, akwai lokacin da za ka yi sallah, akwai kuma lokacin da za ka yi nazari. In kana da wani littattafai da kake son ka yi nazari, to daren nan zai ishe ka wajen kula da wannan lokaci, amma kuma da lokacin iyalinka. To sannan akwai maganan kiran sallah da muka ce shi ma idan lokacin kiran sallah ya zo ana tsananin sanyi ba za a iya fitowa ba, mutum zai iya cewa ala sallu fir rihal, kamar yadda ake faɗa a lokacin sanyi. Muna wa sanyi da ruwa hukunci iri ɗaya.
Domin su Laraba ba sa bambanta lokacin tsananin ruwa da lokacin tsananin sanyi. Ashita rihilatar shita'i was sayf, to haka nan lokacin sanyi sukan haɗa shi da lokacin ruwa, kamar da lokacin ruwa kuma sukan haɗa shi da lokacin wato sanyi. Kuma wannan hikima ce ta Allah da ya rarraba lokutan haka, wataran sanyi ya zo kaga ana neman ɗumi, wataran ɗumi ya zo kaga ana neman sanyi, saboda a nuna maka kai ba kowa ba ne, kuma a nuna maka wannan duniya akwai mai gudanar da ita, akwai mai kula da ita, akwai mai tsara ta, akwai mai wanda take hannunsa. Cewa in ya ga dama sai ya kawo sanyi, har sanyin nan ya yawa, a zo ana roƙon Allah cewa a rage sanyi. Wataran kuma yakan kawo ruwa, har ruwan nan ya yawa, haka ji ana roƙon Allah a rage ruwa. Wataran kuma da duk abin da yake son ya musu azaba, kamar yadda ya faru ga cewa hadisi ya zo cewa wato wuta ta yi zafi har shashinta yana cin shashi, ta kuma yi tsananin sanyi, har sai Allah ta'ala ya bata dama ta dinga yin numfashi sau biyu a shekara. To idan ta numfasa numfashi ɗaya, shikenan duniya ta cika da zafi. In ta kuma ta yi wani numfashin, sai duniya ta cika da mugun sanyi, har a dinga jaura, a ce jaura ta wuce, ga mutane tsamo-tsamo a cikin sanyi. Wato sai ma kana yanayin da ake sanyin mai tsanani, domin mu kama a nan ma mu sanyi mu madaidaici ne, amma in ka je guraren da za ka ga snow na zuba, ka ga harkoki kaf sun tsaya, jiragen sama sun tsaya, jiragen ƙasa sun tsaya, motoci sun tsaya, duhu da rana ana kunna fitila amma ba a ganin gaba. Ka ga snow, ruwa gashi nan yana zubowa gari-gari, kuma yana daskarewa yana tara hanya. To kaga shi mumini a irin wannan lokaci darasin da yake ɗauka shine, ya zan bi Allah a irin wannan lokaci, ya kuma zan yi na yi ibadata ba tare da na samu wato matsala ba. To haka nan akan abin da ya shafi sallar Juma'a, sallar tsoro, da kuma waɗannan abubuwa da na lissafa guda bakwai, yadda ya kamata a gudanar da su shine yadda za a rufe baki saboda abin da ya shafi sanyi da mura, da kuma wato cikuikuye riguna ko sanya riguna masu nauyi saboda sanyi, da kuma sanya safa hannu, da kuma sallah ana jin ɗumi ko ana sauraron ɗumi ko ana kusa da inda ɗumi yake, da kuma yin sallah a cikin abin hawa kamar mota da makamantansu, da kuma buga sammako zuwa ga abin da ma maganan sau-sau a masallaci. Wasu lokutan sai kaga saboda yanayin sanyi yayi sanyi, sai kaga mutane sun kasa haɗa sau a cikin masallaci. Wataran kuma za ga an ajiye abin ɗumama guri, shi ma sai kawo rashin haɗuwar sau, da kuma abin da ya shafi shi ma azumi a irin wannan lokacin, da kuma sauran abubuwa na addini da azkar ɗin da mutum ya kamata ya yi, da kuma maganan iska ita ma. Wani za ka ga cewa idan iska ta taso ko ana iska, sai ka ga yana ta zagin iska ɗin ko yana faɗan maganganu da yawa akan iska, wanda ko musulunci ya hana mutum ya zagi iska ko ya zagi ruwa ko ya zagi duk wani yanayi da ya canza. Ana tsananin sanyi, kakka zagi yanayin sanyi, don Allah shi yake kawo sanyi. Kakka zagi zafi ko ka zagi iska, domin iska sai dai ka roƙi Allah alherinta, ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrinta, amma kada ka zagi iska. Addu'a ma ya kamata mutum ya yi in ya ji iska ta taso, cewa ina roƙon Allah alherin da wannan iska take ƙunshe da shi ya bani, sharrin da take ɗauke da shi Allah ya tsare ni. Amma ba zuwa zaka ka dinga la'anta ko kana surfa zagi saboda ana yin iska ko kuma iska ba ta maka abin da kake so ba. Wato so kaga ashe musulmi shi a kowane lokaci a shirye yake ya ga abin da Allah yake so ya yi, ko kuma ya kaucewa abin da ya san cewa wato abin nan ba a so, ko kuma zai ɓata masa abin nan. Sannan kuma akwai kamar yanayi na canzawar yanayin. Idan mutum ya san cewa shi yanayinsa ba mai tafiya ba ne da kowane irin yanayi, to ya kamata in lokacin sanyi ya zo ya ƙoƙari ya yi shirye-shirye, ya tuntuɓi masana harkar lafiya su ba shawara ta ɓangaren lafiya, kuma ya tuntuɓi masana addini su ba shawara yadda zai more wannan ta ɓangaren addini, sai ya zama ya kula da lafiyarsa kuma ya kula da addininsa. Sannan kuma ya saurari bayanan da jami'an kashe gobara suke yi saboda kiyaye gobara a cikin gonaki da kiyaye gobara a cikin gidaje, da maganin su maganin sauro da ake tilawa domin kiyaye kai daga wato faɗa cikin hatsari, da kunna maganin sauro, da kunna kendir, da kuma sanya hita ta zafi, da barin abubuwa a kunne Masu wuta da kuma jefar da sigari da ake akan titi, mutum sha sigari ya jefar, sai kaga ya jefa ta a cikin kara, nan da nan iska sai kaga ta rura abin, sai kaga ya zama wuta. Shine za ka ga ana ta yin gobarar daji, saboda komai ya bushe yanzu, kuma ga iska na kaɗawa da ƙarfi. To ko ƙaƙa ɗan harshen wuta ya samu, shikenan da an ja shi sai kaga ya shiga cikin gari, ya yi ɓarna ga dukiya, ya yi ɓarna ga rayuka. Saboda haka muna fata Allah ya samu shiga wannan yanayi lafiya, kuma Allah ya samu fita lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon amfani da wannan dama wajen kiyaye lafiyarmu da kiyaye addininmu da kuma ƙara ƙwazo wajen ayyukan alheri. Mutum yana iya ƙara wa kansa lokaci na ibada, kamar ya ƙara kansa lokaci na karatun Alƙur'ani, kaga cewa shin zan iya sauke Alƙur'ani duk kwana 10? Daga misali gashi daga watan Nuwamba, Disamba, January, February, wata ran ka kai wata 4 ko wata 3 ana yin sanyi. To kaga mutum sai ya zama ya yi amfani da wannan. Sannan ko mu san sanyi, duk da muna jin masana wato yanayi sukan fitar da jawabai iri-iri akan yanayin da za a kasance. To wannan wasu kan ce to wannan ba ganganci ba ne da shiga gaibi, mutum ya zo yana bayanin za a yi sanyi kwana kaza ko za a yi sanyi a wata kaza. Malamai suka ce a'a, wannan abu ne da aka gina shi akan ilimi da bincike da zato da tsammani. Ana tsammani, ana zato, an ɗauka zai yi kaza, focus ne. So zai iya zama haka, zai iya zama ba haka ba. So kada mutum ya zo a ya ga kuma idan wannan abin an ba da shi a tsayin kwana 3 ne, zaka ji ana cewa kaso 90 ana sa ran hakan zai faru. Idan ya kai sati guda kuma, ko na sati guda ne, zaka ji ana cewa kaso 60 ana sa ran zai faru. So ba dole ya faru ba, ba kuma dole ya ki faruwa ba. Amma irin abubuwan da mutane suke su jingina wa sanyi din cewa ta ɓangaren aƙida kenan, in sanyi ya zo wani ya ce ai jaura ce, ko a ce nau'i kaza. Wata rana an yi ruwan sama an ɗauke, sai sahabbai, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce Allah ta'ala ya ce wasu waye gari sun yi imani da ni, wasu kuma sun kafirce mu. Wanda duk ya ce an mana ruwa da falala Allah da jin kansa da rahamarsa, to ya yi imani da Allah, ya kuma kafircewa wato ilimin wato taurari, wanda ake cewa tauraruwa kaza ta yi kaza. Wanda kuma ya ce wato nau'i kaza ne ya jawo mana wannan, to shi kuma ya saɓa wa Allah, wato ya yi imani da waɗannan taurari. To kaga matsala ce take komawa zuwa ga aƙida, mutum ya san cewa Allah ta'ala shi yake komai, amma kuma ya sa masa sababi. Mu musulmi muna amfana da wannan, ko muna ƙara ganin girman Allah da ya zama komai yana hannunsa, shi yake yin abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Kuma canjin yanayi da Allah yake kawowa, wannan aya ce da darasi domin mu koyi yanayin rayuwa, ko mu ga yadda za mu zauna da yanayin mutane. Akwai Abdallah Musa, Abdallah Ɗanjuma, shi ya turo yana mana wannan, ba a sa caji ba. Abdallah Musa, cire layin sai ka sa mana a cikin wancan abu. Akwai Abdallah Musa yana cewa yana mana addu'a masha Allah da godiya. Akwai ko Kamal Sa'id Adam ya ce masha Allah, ina muku fatan alheri da rayuwa, tsawon rayuwa mai albarka. Akwai kuma Abdullahi Umar Tebo ya ce jazakallahu khairan. Akwai kuma wata Hajiya Kuɗi, ita ma dai ta amsa addu'a ko kuma tana mana addu'a. Sannan akwai kuma wani Sagiru Yusuf, shi kuma ya ce masha Allah, Allah ya saka muku da alkhairi. To mun ga kenan ashe irin wannan yanayi in ya zo, to yanayi ne da ya kamata a ce mun yi amfani da shi, kamar yadda na faɗa ta waɗannan ɓangarori na masana guda shida, kowa mu je ya ba mu shawarar da zai ba mu. Malaman halayyar ɗan adam sukan yi sharhi sosai a lokacin sanyi na abubuwan da ake samun ƙaranci da abubuwan da ake samun koma baya na yanayin halayyar mutum, saboda sanyi ya takure shi guri guda. Za ka ga ba yawan rigima, ba yawan tashin hankali, ba faɗace-faɗacen iyali. Haka kasuwanci, saboda za ga mutane sun yi ƙaranci a kan titi, akan samu wato ƙarancin zirga-zirgar mutane. Ƙarancin zirga-zirgar kuma yakan kawo sauƙin yanayi na wato zamantakewa. Sannan kuma mun yi bayani akan cewa su kuma likitoci sukan yi ba da shawarwari ta ɓangaren abin da ya shafi lafiya, musamman ga masu kamuwa da mura da kuma masu ciwon asma da masu sikila da duk waɗanda sanyi kamar masu zaga idonsu yana ciwo sosai, Wasu suna da pneumonia, wasu kuma suna da bushewar fata da yin faso da yin kaushi. To duk waɗannan akan ba su shawara na irin kayayyakin da za su sa. Sukan ba da shawarwari guda bakwai: sanya kaya masu kauri, rufe hanci da baki, shafa mai a fata, sa man leɓe, kiyaye ƙura da iska ga mai asma, sannan kuma wanke ɗanyen abinci da ruwa saboda rashin kamuwa da cututtuka ko samun sauƙin haka, da kuma motsa jiki. Wani gani yake kan motsa jiki a lokacin sanyi ba shi da amfani, amma yana da amfani sosai. To sannan kuma mun ji su kuma ta ɓangaren malamai ko kuma masana a yanayin kamuwa da Assalamu alaikum.
Malam, barka da yau.
Lafiya lau, muna lafiya.
Lafiya kalau malam, ina gajiya.
Alhamdulillah.
Sunana Maryam daga Gwandu.
Sunanki Maryam daga ina?
Daga Gwandu, malam.
To Maryam daga Gwandu.
Na'am.
To me ya faru, Maryam?
Malam, ina jin tattaunawa da aka
Eh.
dangane da yanayin sanyi ko?
Eh, yau game da yadda yanayin sanyi, kin san masana da yawa sukan ba da shawarwari. Wasu likitoci ne sukan gaya mutane dabarun da za su kauce wa kansu da kamuwa da sanyi da mura da masu asma. Wasu kuma masana harkokin tsaro ne sukan yi magana kan su gobara, wajen kunna maganin sauro da kunna garwashin jin ɗumi.
Haka malam.
To wasu kuma sukan yadda mutum zai kula da fatarsa, ba zai kamu da kaushin fata ba, ba zai kamu da faso da kau abin nan ba. Mu kuma muna magana akan abubuwan da mutum zai amfana da su ta ɓangaren ibada da aƙida.
Ƙwarai.
Cewa mutum ya yi ƙoƙari ya amfana da sanyin nan ta wajen yawan karanta Ƙur'ani da zikiri da addu'o'i.
Gaskiya.
Sannan kuma wajen alwala da wajen taimama, ga dalilin da zai sa a yi alwala, ga dalilin da ake taimama, haka wajen wanka da sauran irin waɗannan yanayi da halayya.
To Allah zai mana kariya malam, ta Facebook ma ne kallon ku yanzu haka.
Na'am?
Ita shafin Facebook nake kallo, Allah ya kare.
To amin, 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 amin.
To na gode.
To mun gode. Da wannan Maryam daga Gwandu ta saurari bayanan da muka yi kuma tana godiya da yadda aka gabatar da tsarin, cewa gashi ana ƙoƙarin shiga sanyin kuma gashi ana ba da shawarwari. Kuma mun ce ba iya malamai ne kaɗai suke amfani da wannan damar ba, za ga hukumar kashe gobara tana ba da shawarwari, masana halayyar ɗan adam suna ba da shawarwari, haka nan kuma sauran masana suna ba da shawarwari. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wace ce daga ina?
Ina kira Zainab ce daga
Zainab daga Bauchi.
Eh.
To Zainab, kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
To kin ji abin da muke magana yau ko? To me zaki ce, Zainab?
Muna jin daɗin shirye-shiryen Ubangiji, Allah ya ja kwana.
To kin ji ana ba da shawarwari akan yanayin sanyi in ya zo a kula da harkar maganin sauro da maganar tashin gobara da kula da jiki da kula da ibada da sallah da tanadin abin dafa ruwa saboda yanayi na janaba da yanayi na alwala.
Eh, wallahi muna godiya. Eh, duka mun saurara malam, muna godiya, Ubangiji Allah ya muku albarka, Allah ya sada mu aljanna lafiya.
To amin, mun gode, ke ma Allah ya miki albarka, Malama Zainabu.
Muna ƙoƙarin malam, ina so dan Allah a riƙa sa 'ya'yan mu addu'a, mu ma Ubangiji Allah ya sa su zamo kaman ku.
To Allah ya sa su zama kamar mu ko su fi mu ma.
To Ubangiji Allah ya sa.
Eh, amin, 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 gode. To Malama Zainab daga garin Bauchi da tana magana ne akan cewa ta saurari bayanan da aka gabatar kuma tana ƙara godiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Waye daga ina? Lafiya lau. Waye daga ina? Eh, waye ita ce, waye daga ina kake kai? Daga ina? Daga Ibebeji? Ok, Benue. Eh, kai ya sunanka? Ok, Yusuf Adam Abdulrahman. To me zaka ce, Yusuf?
Malam, mu muna jin daɗin shirin da Allah ya saka da alheri.
To amin Malam Yusuf, mun gode. Muna magana ko yanayin can ana sanya a Benue ko kuwa zafi ake yanzu?
Ba na tuba kaɗan kaɗan malam.
Ok, ana ɗan sanyin kaɗan kaɗan.
Eh, wallahi malam.
To Allah ba mu iko wucewa lafiya. To wannan Malam Yusuf Adam Abdulrahman daga Benue ya bugo kuma yana sauraron abin da muke yi yanzu haka, kuma ya ce can ana yin sanyi amma ba bai yi nisa ba, nan ma kuma ɗin ba bai yi nisan ba. Yanzu farko farkon shiga sanyi ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Waye daga ina?
An wani lafiya, suna na Abubakar Amina.
Abubakar.
Alhaji daga Birnin Kebbi.
Ok, daga Kebbi. To me zaka ci, Abubakar?
Eh, malam, da waya ne take kallo abu.
Eh, kuma da me kake kallo? Ai ka san me ake yi tukunna ko?
Eh, na ga an sa tsakanin dangantakar ƴan uwa ne.
A ba wannan ba, ana magana akan yanayin hunturu da sanyi.
Na'am.
Sanyi, ka san an sanyi ya fara shigowa.
Na'am.
To shine ka san in sanyi ya zo masana sukan yi bayanai akan yadda mutum zai kare kansa daga sanyi.
Gaskiya ne.
A kiyaye gobara ta hanyar nisantar abubuwan da za su kawo gobara a gida da kuma gonaki.
Na'am.
Da kuma abin da ya shafi yanayi na addini, yadda mutum zai amfani da daren wajen yawaita ibada.
Na'am.
Da kuma yadda mutum zai kare kansa daga sanyi da mura da pneumonia da asma da sauran abubuwa da ake ba da shawarwari a likitanci.
Na'am.
To shine muke magana akan ya za a yi alwala da wanka. Kana da iyali?
A wallahi da
Ayo, kai ai kai da kai ake ma, Malam Abubakar.
Na'am.
Kana da hita ta dafa ruwa ko?
Eh, ina da titar rabarwa.
A to shikenan, da sauƙi, Allah ya ba mu sa'a. Malam Abubakar daga Kebbi ya ce shi bai da iyali, amma dai a shagon da yake kwana yana da hita, dan ya tashi da asuba yake samu ya ɗumama ruwa don ya alwala ya tafi masallaci. Domin ce malamai sun ce ba laifi a ɗumama ruwa, a yi kuma alwala da shi, a kuma abin nan da shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wace ce daga ina?
Malam, barka da wuni.
Wace ce daga ina?
Hajiya Asma'u ce daga Katsina.
Hajiya Asma'u.
Daga Katsina, malam.
To Hajiya Asma'u, me zaki ce?
Malam, ina gaishe
To amin, Hajiya Asma'u.
Ba da lada.
Amin, amin, amin. Bal alamin, Hajiya Asma'u. Allah ya mana albarka da ya'yanmu da iyali. Ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Allah ya gama lafiya.
Amin, amin. Mun gode. Hajiya Asma'u daga Katsina ta bugo tana mana addu'a baki ɗaya da imu da iyalanmu, da kuma Allah ya ba mu yanayin mu wuce wannan yanayi da muke ciki. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da yammaci.
Sanu, waye daga ina?
Eh, kana magana da Muhammad Rabi ne daga Adamawa.
Muhammad Rabiu.
Eh, daga Adamawa ba?
Wake daga Adamawa.
Eh, barka da aiki ma ya yi.
Kana lafiya, alhamdulillah. To ka ji abin da muke tattaunawa, Muhammad Rabiu?
Gaskiya mun ji sosai, sai dai wani lokacin malam Allah ni na kasance na yin alwala kafin kwanta.
Eh, amma sanyi ya zo yanzu kuma kana jin sanyi ko?
Wani kuwa
To ka dinga dumama. Kana da iyali?
Babu su.
Ah, la ilaha illallah. Kai ka bari sanyi ya zo, Malam Muhammadu Rabiu, ba iyali, ga sanyi ya zo.
Sai kuwa ai
Wa zai dafa ma ruwa?
Kawai sanyin kawai muke amfani da shi, za mu yi.
Eh, to ya za a yi lalle kam. To sai a yi ma addu'a kafin shekara mai zuwa Allah ya hore a yi iyali ko?
To Allah ya taimaka, ya mu da addu'a malam, muna da buƙatar haka sosai.
To Allah ya sa mu dace. Sannan Malam Muhammad Rabiu daga Adamawa shi ma ya shigo yanzu yana cewa shi mutum ne mai son in zai kwanta bacci ya zama ya yi alwala. To kuma ga sanyi ya zo, ƙalubalen alwala yanzu ya ƙaru. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Sanu, waye daga ina?
Ayuba Alasan ne daga Zandaran.
Alasan?
Eh, Ayuba Alasan.
Aliyu Alasan?
Ayuba Alasan.
Ok, Ayuba Alasan.
Eh.
Daga ina?
Daga Zandar.
Daga Zandar?
Zandar ba.
Eh, na gane.
Masha Allah, malam, muna jin daɗin shirye-shiryen
Eh, to mun gode, Malam Ayuba.
Sai fata Allah saka da alheri, Allah ya kuma.
Amin, amin, amin.
To madalla.
To mun gode, Malam Ayuba. Malam Ayuba daga Zandar, ƙasar Nijar, shi ma ya bugo yana mana fatan alheri baki ɗaya da kuma yanayin da muke ciki. Allah ya sa mu shiga lafiya mu fita lafiya. Allah ya ba mu nasara kuma baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, malam, ina yini?
Lafiya lau, wace ce daga ina?
Fatima ne daga Abuja.
Fatima daga Abuja.
Eh.
Malama Fatima.
Na'am.
Kin ji bayanin da muke yi ko?
Eh, na ji sosai malam, Allah ya saka da alheri.
To amin, amin, amin.
Lada, Allah ya biya da gidan aljanna.
To Allah ba mu sa'a malama, mun gode. Allah ya amsa mana.
Kuma ina gargaɗin iyaye kuma su daina ajiye ruwan zafi kusa da yara masu rarrafe da su masu zama.
Eh, gaskiya ne, wannan ma yana da kyau. Ana samun wannan matsala, a ɗebo ruwan zafi a ajiye. Kamata yayi in za a ɗauki botikin a je gindin inda za a zuba ruwan a ɗumamo a sanyayo shi daga can a taho da shi. Wasu na ɗaukar ruwan zafi su tafi ban ɗaki da shi, kuma sai ka ga ko a ajiye shi sai yara su rarrafe su taɓa.
Wallahi.
Ko kaskon wuta ko kuma a kunna hita a zo lulluɓa kuma gefen bargon ya taɓa, ba a sani ba.
Haka ne.
Eh, wannan shawara ce mai kyau, Malama Fatima, mun gode.
Mun gode, Allah ya saka.
Amin, amin, amin. To kun ji ƙarin shawarar daga Malama Fatima dangane ga masu ɗaukar ruwan zafi, kaji an ce an ƙona yaro da ruwan zafi. To abin da ke faruwa, kina son ki samu sauƙin haka, ba wai ruwan zafin zaki ɗauka ki tafi da shi ban ɗaki ba. Botikin zaki ɗauko da ruwan sirkin ki taho da shi wurin kicin ɗin. Sai ki zuba ruwan zafin, sai ki sirka, ki tafi da shi a sirke zuwa ban ɗakin. Kin ga wannan sirkakken in ya zuba wa mutum ba zai ƙona shi ba. Amma ɗauki na zafin a tafi da shi wurin da za a ɗumama, to wannan da yake san an yi tuntuɓe ko an samu matsala sai ya zuba, sai kaga an ƙone. Da kuma kula da yara, ta ce a kula da yara wajen rarrafe in an ɗebi ruwan zafi an ajiye a buta kafin a ɗumama. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na wuni malam.
Lafiya lau, wace ce daga ina?
Aisha ce daga Yobe.
Aisha daga Yobe.
Eh.
To Malama Aisha.
Mun ji bayanin da kake malam, mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ilimi.
To amin Malama Aisha, Allah ya saka mana da alheri baki ɗaya.
Amin, Allah ya sa mu wannan lokaci lafiya kalau.
To amin, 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 amin. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya da arziki mai ɗorewa da imani mai ɗorewa.
Amin summa amin malam.
To mun gode. Malama Aisha daga Yobe ta ma ta ji jawaban da aka yi, kuma ta ce insha Allah za a kiyaye waɗannan abubuwa da ake ta faɗa game da wannan yanayi da muke fuskanta.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau, waye daga ina?
Sunana Abubakar Muhammad Aleda daga birnin Kebbi.
Ok, Muhammad Abubakar wa?
Muhammad Aleda.
Aleda. To. To me za ka ce?
Ina fatan alheri.
To Malam Muhammad, mun gode.
Sannan kuma a da Allah waɗanda kamar irin 'yan karkara haka. Waɗanda ke ɗibo wuta. Kuma su ɗan rinka kula saboda yanzu yanayin iska.
Gaskiya masu ɗebo wuta a cikin karkara ko?
Eh, sannan kuma da irin masu yin sanwa haka su ma su kula da irin masu
Da masu yin sanwa da kara haka da kuma irin na a dinga kula wajen da ma masu ɗiban ga abin nan toka su je su zubar a cikin shara, su dinga kula cewa babu garwashi.
Yawwa, irin waɗannan ka san sauran mu da 'yan karkara ne.
Gaskiya ne, Malam Abubakar.
Ina kira da su da Allah su ɗan rinka kula haka.
To insha Allah za su ji kuma suna ji.
Malam, da Allah a samu a addu'a, kuma muna fata alheri a wurin da aka
A'a, to masha Allah Malam Abubakar, kai kayi auren kai ma?
Eh, wallahi kwana biyu to na ga shirin da ba a yi ba.
A kai kayi auren?
A'a malam, ban yi ba, ina nan dai da niyya in Allah ya yarda.
To Allah ba da sa'a kai ma kai.
Amin ya Allah, kuma Allah ya taimaka mana da addu'a.
To insha Allah, Allah ya amsa mana bukatu baki ɗaya.
Allah ya taimaka, Allah ya samu.
Amin, mun gode, mun gode. Ai satin da ya wuce ne na jin kawai ba a yi ba, Malam Abubakar ya ce wai an yi aure kwana biyu a yi. An yi wancan satin, ina ga sati ɗaya ne wancan satin mun je Katsina Alƙalam University da kuma musabaka da aka yi ta 'yan sanda, wanda an samu hafizan Alƙur'ani da masu izu 60 da masu 40 da masu 20 da masu 10 da masu 5 Da wanda suka shiga gasar izu 2 a hukumar 'yan sanda ta jihar Katsina, wanda dalilin da ya sa muka je kenan ba a samu dama ba, da kuma Alƙalam University, su ma mun gabatar musu da wa'azi duk a ranar Alhamis da ta wuce. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sannu, waye daga ina?
Karamakallah, barka da warhaka.
Sannu, kana lafiya? Waye daga ina?
Abdullahi Isa ne daga karamar hukumar Birnin Gwari.
Abdullahi Isa.
Na'am, a karamakalla.
Birnin Gwari ko?
Ya jama'a, ya aiki?
Alhamdulillah, ya Birnin Gwari, ana ta samun sauƙin yanayi ko?
Eh, alhamdulillah.
To Allah ƙara inganta mana tsaro da zaman lafiya, tattalin arziki.
To amin ya
Ka ji abin da muke program akai ko?
Na'am, ka yanayin sabis ɗin akar makalla baya da kyau, ba na ji sosai.
Ok, ba ka ji sosai. Muna magana ne akan yanayin shigowar hunturu. Kaga duk lokacin da sanyi ya gabato, za ka ga ana taya mutane bayani. To shi yana da ɗan matsala ta ya ce ba ma ya ji sosai daga, ba dai daga gare mu ba ne nan, ina ga sauti kamar yana fita tartar, wataƙila daga can yanayinsa ne baya ji sosai. So waɗanda ba su samu daman ji ba suna iya komawa cikin shafinmu ko kuma Afirka TV kan WhatsApp, Facebook na Afirka TV 3, ko kuma su koma kan shafinmu na da muke gabatarwa kai tsaye, za a ci gaba da ganin wannan shiri yana nan a gurin insha Allah. Wanda ya ce, assalamu alaikum, suna na Hafizu Siraj, ni ɗan Najeriya ne amma a yanzu ina zaune a ƙasar Libya. Ya ce wala mu 'yan Najeriya muna gode wa Allah don wasu iya sanyin Najeriya kawai suka sani. Wato shi ya ja ɗanɗana sanyin Libya, shi ne yake cewa gaya wa 'yan Najeriya su gode wa Allah, wato ya ga yanayin da ya fi na Najeriya sanyi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina wuni?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ina jin daɗin wannan shiri naku.
To mun gode ƙwarai. Waye daga ina?
Suna na Yusuf Lawali daga Zamfara Gusau.
Ok, Yusuf Lawali.
Eh, daga Zamfara Gusau.
Daga Zamfara ko? Zamfara Gusau.
Lalle Gusau.
To mun gode malam.
Ina na ga abin da ake tattaunawa a kai, ina ba da shawara ina da kiyayewa daga masu tashin wuta da sauransu haka dai, masu ababen ta su ambali da abun nan cin fitar da sauransu haka dai.
Eh, A dinga yanayin wuta saboda tashin gobara.
kiyayewa. Lalle haka.
Wannan ta ɓangaren rayuwa kenan, kuma da yadda za a more wa lokacin da ibada, a daina shagala da kaka mutum ya samu data ta arha da daddare, ga Ƙur'ani yana nan a jingine, ba a ɗauko an karanta Ƙur'ani ba, ba a yi nazarin littafi ba, wa annabi salati ba, a ƙiyamun laili ba. Mutum ya samu free call da daddare, night call, free night call, a yi ta chatting, a yi ta surutai, kuma gashi lokaci ne mai albarka da ya kamata a cika shi da ibada.
Gaskiya haka ne sosai.
Eh, to Allah ya samu dace.
A yi malam ya godiya sosai.
To mun gode. Malam Yusuf Lawal Zamfara Gusau shi ma yana ba da shawara cewa a yi amfani da wannan lokaci don ƙara samun kusanci da Allah. Wani Shehu Adamu ya ce, don Allah malam ina son a sani a group WhatsApp don in dinga samun karatuttuka. Insha Allah masu kula da wannan shafi da suna jinka za su kuma saka a cikin insha Allah. Wannan ko Muhammad Rabiu Abdulkadir ya ce Allah ya yi albarka malam, muna jin daɗi ƙwarai da gaske. Wannan Ibrahim Abubakar ya ce masha Allah, Allah ya ƙara rayuwa albarka, muna tambaya ne shine idan ka sa karatun Alkur'ani zaka iya bin malamin da yake yin ƙwarai ko zaka iya bin sa mana, za ma ka iya ƙwarewa in kana yawan bin sa ɗin. Don kana bin wanda ya iya, kana bi, kana kwaikwayon wanda ya iya, kai ma sai ka iya nan da nan. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, ina wuni?
Lafiya lau, wace ce daga ina?
Saratu ce daga jihar Katsina.
Wace ce?
Saratu daga jihar Katsina.
Ok, Saratu daga Katsina.
Hello?
To malama Saratu, me zaki ce?
Muna nuna godiyarmu malam da wannan shiri da kuke yi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin malama Saratu. Allah ya sa mu da alheri.
Allah ya ba mu ilimi mai amfani mu ma.
Amin, ke ma Allah biya miki bukatunki duka na alheri, ya tsare ki daga dukkan abinki. Da al'ummar musulmi
Amin malam, na ji daɗi wallahi da na same ku.
To alhamdulillah, to mun gode malama Saratu.
Allah ya saka da alkhairi.
To da malama Saratu za mu kawo ƙarshen wannan shiri na yau, wanda kamar yadda na faɗa muna tunkarin yanayi na hunturu, da haka duk kowa yana nuna ƙwarewarsa wajen ba da shawara ta fuskar tsaro Masana tsaro suka ba da shawarwari. Ta fuskar halayyar ɗan adam, masana halayyar ɗan adam suna ba da shawarwari. Ta fuskar lafiya, likitoci suna ba da shawarwari. Ta ɓangaren tsaron yanayin gobara da sauransu, hukumar kiyaye haɗura tana ba da shawarwari. Kuma malamai suka ba da nasu shawarwari ta ɓangaren yadda za a yi amfani da lokacin a ƙara kusanci zuwa ga Allah, saboda dare ya yi da tsawo, rana ta yi gajarta. Muna fata Allah ya sa mu shiga lafiya, mu fita lafiya, kuma Allah ya ba mu albarka. Akwai mun samu kira daga Maryam daga Gwandu, Kebbi State, da kuma Zainab daga Bauchi, da Yusuf Adam daga Benue, sai Abubakar daga Kebbi State, sai Hajiya Asma'u daga Katsina State, sai kuma Muhammad Rabi'u daga Adamawa, sai Aliyu daga Ayuba kai daga Zandar, sai kuma Fatima daga Abuja, sai Aisha daga Yobe, sai Abubakar Aleda daga Kebbi, sai Abdullahi Isa daga Birnin Gwari, sai Yusuf Lawali daga Zamfara, sai Saratu daga Katsina. Duka muna yi wa juna fatan alheri. Masu yaɗa mana wannan shiri ta kafafen yaɗa, musamman Afirka TV, da kuma masu kula da layukanmu na YouTube da Facebook da sauransu. Muna wa kowa fatan alheri. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu shiga lafiya, mu fita lafiya. Allah kuma ya ƙara tabbatar mana da alkhairi, ya ba mu kyakkyawar rayuwa, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum.